Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Rayuwar 'Yanci wallafar Maryam Aminu. Shiru yayi yana nazarin maganganun Hanan, shi kansa hakan na masa yawo a rai, amma bai taɓa damuwa ya zauna ya lura ba sai yau. Tabbas Hanan ta faɗi gaskiya, ba ƙaramin taimakawa Hanna yayi ba. Kenta a ce bauta masa take yi, ba wai tana tuhumarsa akan abin da yayi ba. Katse masa tunaninsa Hanan ta yi ta ce, "Yanzu idan ka fita aiki zaka iya samun nawa?" Ya ce, "Eh to, zan iya samun 5,000 idan na yi dace." Murmushi ta yi ta ce, "Tunda kana da kuɗi, jiya na baka 20,000 kuma na tabbatar baka yi komai da ita ba ko? Feel free ka zauna a nan mana. Ga AC na dukan ka, ga kuma TV, wuta 24/7 ce, ka yi kallon ka iyayen da ranka yake so. Zan maka abinci, kawai so nake yi ka taya ni hira, ba na son zama ni kaɗai ne." Kamar ta ga zuciyarsa domin baya son fita, yanda AC nan ke dukan jikinsa ko motsi baya so ya yi. Ga ɗakin nata babu haske, labulayen sun kare hasken ɗakin sodim. Ɗan kafet ta ɗauko ta shimfiɗa a tsakiyar ɗakin, ta ɗauko masa filo, ta ɗauko farantin snacks ta ajiye masa, sannan ta kunna TV ta bashi remote. Jinsa yake yi tamkar basarake, tunda yake bai taɓa jin daɗin zaman gida irin na yau ba. Dama zaman shago ne, ga sauro, ga kuɗin cizo, ga tsamin kayan dauɗa, amma nan banda ƙamshi da daɗi babu abin da yake ji a ɗakin. Yana kishingiɗe yana kallo, yana wulla cincin a bakinsa, yana korawa da lemu ya fara gyangyaɗi. Kiran sallar azahar ya ji, cikin sauri ya gurgura yayi ya koma ya kwanta. Hanan na ta shige da fice tana aikin gida tare da haɗa abincin rana. Duk shige da fitan da za ta yi sai ta yi masa sannu, ta tambayi ko yana buƙatar wani abu. A haka har bacci mai daɗi ya awon gaba da shi. Ɗaukan wayarsa Hanan ta yi ta kashe ta ajiye akan TV stand. A ɓangaren Hannatu kuwa, yana fita ta hau ɗan gyare-gyarenta. Aikin babu yawa, nan da nan ta gama. Ɗaura ruwan abinci ta yi, sai kuma ta fara tunanin kiransa ta ji yaushe zai dawo. Kira biyar ta yi amma ba ta shiga. Zama ta yi tana sake-saken wata irin sana'a yake yi. Anya ba sai da ƙwaya ko safaran mutane ya fara ba kuwa? Da ƙarfi ta furta, "Zato zunubi." Sannan ta nufi kicin domin kashe ruwan abincin. Ganin wutar rishen ta yi ta mutu. Cikin sauri ta buɗe ta ga kananzir ne babu. Dafe kanta ta yi ta tuna babu wani sauran kananzir a gidan nan. Wayar ta sake ɗauka ta kira a kashe, message ta tura masa, "Idan ka dawo ka taho da kananzir, namu ya ƙare." Rasa abin yi ta yi ta ɗebo kayansu ta hau wanki, sai bayan la'asar sannan ta kammala wankin. Komawa ta yi ɗaki ta zauna tana tunanin me za ta ci, ga yunwa ta fara damunta. Wayar ta sake ɗaukowa ta tura masa saƙo, "Idan da hali ka taho mana da abinci tun da girkin zai yi wuya." Sai ƙarfe 4:40 Mujahid ya farka, jinsa yayi a wani ni'imtaccen yanayi domin rabansa da baccin rana tun na amarci. Shi ma kuma zafi ne ke tada shi, ga gadon Hanna kana motsi yana ƙara. Tozali ya yi da kyakkyawar farar fuskar Hanan, ta ci kwalliya cikin riga da zani, ta ɗaura ɗan kwalinta, ta tafke gashinta ta baya. "Ranka ya daɗe, ka tashi lafiya?" Cikin jin daɗi ya ce, "Lafiya ƙalau. To tashi ka yi sallah ka ɗan huce, sai mu ci abinci ko? Ka ɗauki hanyar gida kar a marsu ta yi maka faɗa ko kuwa?" Bai ce komai ba, ya tashi ya nufi ban ɗakin da ke falon. Ban ɗakin tsaf gashi fari ƙalƙal, ba irin nasa ba, ko ina siminti har da liƙi a wasu wuraren. Alwalar mata daban yayi ya fito, yayi sallah akan lallausar dadduma. Ji yake yi ina ma zai ci gaba da rayuwa irin wannan gidan a irin wannan yanayi. Yana cin abinci ya ɗare kujera suka fara hira da Hanan. Labarin kanta ta fara bashi. "Ni sunana Hanan Abdulkarim, haifaffiyar Kamar a Yawunde City. Gaskiya ba laifi na zagaya duniya sosai, ko na ce ina kan zagayen duniya. California, Cyprus, Malaysia, Japan, Dubai, Egypt, kai da wasu ƙasashen duniyar ma duk na zagaya tare da fa. Amma babu inda ya kai gida daɗi. Burina kawai na ganna a gaban iyayena, amma fa ya hana ni ganin su. Gaskiya kin yi yawo sosai, banda Nijar ni wace ƙasa na taɓa zuwa?" Dariya ta ce, "In dai muna tare da kai babu ƙasar da ba zan je da kai ba ai. A hankali ina aminta da kai, haka nan ka kwanta min a rai. Idan na lallaɓa fa ya bani passport ɗina, insha Allahu California zani wajen yayata kuma zan je da kai." Murmushi yayi domin har ya fara gano shi a can. Gyaran murya ta ita ce, "Sai dai matsalar amaryarka ba za ta amince ba. Da a ce baka da aure ai da nan zan barka ka tare muna ɗebe wa juna kewa. Amma yanzu sai dai na sace ka na wani lokaci, mu je mu ci abinci ko?" Gaba ta yi ta bar shi yana tunanin Hannatu. Zaman da ya yau tare da Hanan ji yake yi menene ya kai shi auren Hannatu, domin har ga Allah baya so ma ya je wannan jejin mai duhun tsiya, ga sauran bala'i, ga wannan gadon mai katifa kamar an jera bulo, kana juyi kana jin katifa na matsinanka. Dining ya nufa, Hanan ta buɗe flask ta zuba masa abin da a rayuwarsa ta duniya bai taɓa gani ba. Wani abu ne kucul-kucul ta jalof ɗinsa ya yi kyau sosai. Buɗe cikinsa ya yi, ya cika tumbinsa ya koma kujera ya kwanta.
Musamman yanzu da gari yayi duhu, gidan ma ya fi daɗin zama. Ta ce, mu je na nuna maka ɗaki na ko? Babu musu ya bi ta ɗaki. Wani ma keken bedroom ya gani, ga wani haɗaɗɗen royal bed a can kusurwa. Zama ta yi akan gadon, ya ga yadda katifar ta luntsuma. Ai babu shiri ya ɗare gadon shi ma. Ji yake yi tamkar katifar ma ta kwashe 'yar gajiyar da yake ji, ga ɗakin yayi haske dal, ga shiru, ga kuma daɗin daɗawa Hanan na sauke masa murmushi. Mujahid kamji yayi kamar an tsamo shi daga wuta zuwa aljanna. Daɗi yake ji sosai a gidan Hanan, har baya son ma tuna kuturin gidansa. Ita ko Hannatu tana zaune a kan gado ta rasa me ke mata daɗi. Yunwa ta addabe ta, ga ruwan da za ta sha ma aiki ne, domin fiye wata ɗaya ya siyo kuma ya ƙare, sai ruwan rijiya. Haka ta janyo ruwan rijiya ta sha. Take cikinta ya kulle. Tun tana zuba ido ya dawo har ta gaji, zama ta yi tana riƙe da cikinta. Tana tunanin irin masifar da za ta yi wa Mujahid, dole ne ta nuna masa darajarta, ita fa matarsa ce, ya za a iya dinga fita a wannan jejin yana barinta ita kaɗai, babu haske babu kowa. Sai ƙarfe 10 na dare ta ji tsayuwar mashin ɗinsa, kasa fitowa ta yi, tana kwance tana ji ya tashi inji. Shigowa yayi yana wani hora hanci wai shi ga mai gida, ita ma ta naɗe a gado tana fushewa ita amarya. Kallonta yayi sai ya ji ya ɗan damu ganinta da ya kudindine, ya ce, me ya same ki? Ta ce, baka duba wayarka ba ne? Wai Habibi, ina kake zuwa ne kake kaiwa dare haka? Ko tausayi na baka ji? Da gani sai halina a wannan jejin. Na kira ka baka amsa ba, na tura maka sako babu alamun ka gani. Gidan nan babu ruwa, babu kananzir, babu abin da na ci tun safe. Sannan na ce ka taho da kananzir ko abincin da zan ci, amma ban ga ko ɗaya a tare da kai ba. Haɗe gira yayi ya ce, ke dakata da Allah, faɗa kike min ko kuma me? Ya zaki saka na gaba kaman yaron ki kina wani yi min magana haka? Banda rashin kula, me yasa baki faɗi babu kananzir ko kuma ruwan batun kafin na fita? Sai da ina sana'a ta sannan zaki kira ni? Ke kin san sharrin waya ai, idan ta faɗi bayan kin kira fa ta ina zan gani? Au, faɗa ma kake min Habibi. Na wuni da yunwa, maimakon ka tausaya min sai ka fara yi min faɗa. Ina kake zuwa? Me yasa kake yin dare? Da a ce kana dawowa da wuri ai da ba zan nemi wani abin na rasa ba. Banza yayi da ita, ya cire takalmansa ya haye gado yayi kwanciyarsa. Kallonsa tai tace, yanzu na faɗa maka tun abincin safe ban ci komai ba, ka tausaya min mana, ko biredi ne ka siyo min na ci. Shine zaka kwanta? Zama yayi ya ce, ke fa baki da hankali ko? A daren nan zan fita na siyo miki biredi? Inda wata macen ce ko cewa na yi zan fita ai kya ce zaki kwana da yunwar ki ko? To babu inda zani a daren nan, idan zaki iya hakura da safe na siyo miki shikenan, idan kuma ba zaki iya bar wanki. Yana kwanciya inji ya fara rawa, alamun mai ya ƙare. Ɗib inji ya ɗauke, tsaki yayi tare da fita ya kashe injin ya koma ya kwanta. Abin duniya ne ya haɗu yayi masa yawa. Ga zafi, ga sauro, ga gado babu daɗi. Haka ya dinga juyi ya rasa inda zai saka ransa. Fatansa kawai gari ya waye ya bar wannan masifar ya je gidan hutu ko ya sarara. Hannatu ma kwana tai tana juyin yunwa, bakinta har ɗaci yake yi saboda yunwa, ga kanta na juyawa, ruwan rijiya take sha lokaci bayan lokaci, wanda baya ƙara mata komai sai wahala. Da ƙyar ta samu ta yi barci a wahalce. Washe gari tun asubar fara duk suka farka, Hannatu da ƙyar ta yi sallah saboda yadda take jin ta za ta iya mutuwa ma, dama ba ta da juriyar yunwa. Ƙarfe 5:30 na yi ya kalli Hannatu ya ce, ɗora min ruwan wanka zan fita da wuri. Muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, to da me zan ɗora ruwan babu kananzir? Wai ba na ga an kawo ki da kwalfat ba, ki ɗaura a ciki mana, ai babu gawayi, ni ta abin da zan saka a ciki na nake yi, kai kana ta wanka. Tsaki ya ja can ƙasan makoshinsa ya ce, kamar maiya maganar abinci take yi tun jiya. Zama suka yi zugum har ƙarfe 6, cikin sauri ya fita ya nemo mata biredi, kasancewar suna da gidan biredi a nan kusa. Komawa ya mika mata biredin ya ce, gashi nan zan saka a kawo miki gawayi da kananzir ɗin idan an samu. Ta ce, kai kuma fa, ta faɗa tana buɗe biredin cikin sauri. Ki ci kawai, ni na ci a waje. Wankan fa? Bai amsa mata ba ya fice sai gidan Hajiya Hanan. A yunwace ta buɗe biredin ta fara turawa. Cikin kankanin lokaci ta cinye rabin biredin, korawa ta yi da ruwan rijiya. Ta zauna jiran gawayi ko kananzir ɗin da ya ce zai aiko mata. Gidan Hanan ya nufa ya buga mata ƙofa a hankali. Buɗewa ta yi tana kallonsa da mamaki. Ko ƙarfe 7 na safe ba ta yi ba. Lafiya dai ko? Ya ce lafiya lau. Ya ratsa ta gefenta ya shige cikin gidan. Zama yi akan kujera ya ce, kananzir ɗinta ne ya ƙare, ko wanka ban yi ba na fito. Ta ce ayya, ita kuma fa? Biyowa nai nan na fara wanka sai na sayi kananzir ɗin na kai mata. Oke, ta faɗa tare da nufar kicin ɗin ta fara haɗa masa breakfast. Cikin minti kaɗan ta yi musu ƙosan doya.
Ta kawo ta ajiye, sannan ta zauna suka ci tare. Mujahid ciki na ɗauka ya kwanta akan kujera ya fara kallon TV. Ya yi sa'a kuwa a fim ɗin a lokacin aka fara. Bai motsa ba sai bayan awa 2 bayan an gama fim ɗin, sannan ya shiga wanka. Fitowa yayi yana miƙa da hamma ɗaure da towel. Nuni Hanan ta yi masa da ɗakinta ya shiga ya kwanta. Wani daddaɗan bacci ne ya kwashe shi. Ita ko Hannatu tana gama cin biredi ta zauna jiran gawayi ko kananzir. Shiru-shiru har gari ya fara wayewa. Ga unguwar tasu babu yara. Komawa ta yi soro tana leƙe, duk wanda ta gani da leda sai ta yi zaton aiken Mujahid ne. Yunwar ƙara cinta take yi, gashi babu ruwa. Tana zaune a soro ta rasa inda za ta sanya ranta. Ta hango yaran da suka taɓa shigowa gidanta, cikin sauri ta kira su, durƙusawa suka yi suka gaida ta, tace, "Don Allah a nan ina ake sai da fiye wata da gawayi ko kananzir?" "Kai wallahi duk sai an je titi, mu ma daga titin muke, mun samo mai ruwa ne." Dafe kanta tai tace, "Wayyo Allah na, yanzu ya zan yi da girkin yau?" Ɗaya daga cikin yaran tace, "To ai fiye wata ma sai an je gidan ruwa ake samowa. Kuma sai a je ma ba a buɗe ba, mu ma wannan da muka kirawo shi muke sha." Tace, "To don Allah idan ya zuba muku ku ce ya kawo min jarka ɗaya." Amsa mata suka yi da to, suka bi bayan mai ruwan wanda har ya zarce ya bar su. Hannatu na zaune ta ji sallamar yaran, tashi ta yi da sauri ta ɗauko bokitin ta ta ajiye, sannan ta ce mai ruwan ya shigo ya zuba mata. Gaba ɗaya 200 ne a jakar, duk kuɗin hannunta hatta sadakinta ta baiwa Mujahid ajiya. Miƙawa mai ruwan ta yi ya bata canji. Da gudu ɗaya daga cikin yaran ta shigo gidan riƙe da leda ta miƙa wa Hannatu ta ce, "Wai gashi mamanmu ta ce ki yi amfani da wannan, idan za mu je siyowa an jima sai ki bayar a siyo miki." Godiya Hannatu ta yi sosai, ta ba su 150 ɗin da ke hannunta ta ce a siyo mata na duka. Gaba ɗaya kuɗin hannunta ya rage saura ₦15. Jikinta har rawa yake yi, ta juye ɗan gawayin da aka kawo mata ta hau neman abin da za ta kunna wuta da shi. Sharata ta laluba ta zaro ledoji ta harhaɗa ta tada wuta. Zama ta yi a ƙasa tana fifita gawayin, da ƙyar ya kama, kasancewar baril coal ba ne, gawayin ice ne. Sai da ya kama duka sannan ta ɗauko tukunya ta ɗora ruwa ta hau tunanin me za ta dafa. Ba za ta iya jiran shinkafa ba, haka ta ɗauko taliya ta zauna ta zuba wa ruwan ido har ya tafasa. San ba ta wani tunanin Mujahid, ta cikinta take yi, yadda take jin yunwa cikinta har ƙara yake yi. Zuba taliyar ta yi ta ci gaba da fifita wutar. Taliyar na rabin dahuwa ta juye ta, ta shiga kicin ta gabata da miya. Manja ta ɗauko ta ɗaura akan wutan, yana narkewa ta sauke ta ɗaura ruwan zafi. Gawayin har ya mutu saura kaɗan. Plate ta ɗauko ta zuba taliyar ta saka manja da yaji. Ta fara ci cikin sauri-sauri har tana ƙoƙarin ƙwarewa. Abin mamaki ta kusa cinye rabin ledar taliya. Ruwan da ta ɗaura ɗumi kawai yayi, haka ta juye ta sha shayi da biredi ta koma ɗaki ta kwanta. Cikinta ne ya ƙulle ta dinga juyi akan gado, haka ta samu bacci ya ɗauke ta. Sai azahar ta farka, shi ma bugu ne ya tashe ta. Gawayin aka kawo mata wanda ta ba da kuɗi. Ruwan wanka ta ɗora sannan ta shiga aikin gida tana tunanin me ke damun Mujahid. Ya ce zai aiko a kawo mata gawayi, to da bata siya ba sai ta sake zama da yunwa kenan. Tana aiki tana tunanin sa har ta gama ta shiga wanka. Abincin rana ta ɗora shi ma mai da yajin ta ci ta bi lafiyar gado. Shi kuwa Mujahid kwance yake akan gadon Hanan yana kallo a TV da ke jikin bangon bedroom ɗin. Hanan na sanye da towel tana gaban madubi tana shafa mai. Rabin hankalinsa na kan jikinta, rabi kuma na kan TV. Sauke towel ɗin jikinta ta yi ƙugu ta ci gaba da shafa manta tana masa murmushi ta madubi. Shaiɗan ne yake yi wa Mujahid huɗuba akan Hanan, don haka ya rufe idonsa ya tashi ya nufi inda take tsaye ya riko ta ta baya. Wani irin abu ya ji ya tsarga masa da kansa zuwa kafafunsa. Lallausar fatar ta tuni ta sake hura masa wuta. Soyayya suka gudu suna gudanarwa domin dukkaninsu ba sa gajiya. Haka suka dinga juyi daga falo zuwa bedroom. Sai ƙarfe 10 na dare sannan Hanan ta kai shi gida a motar da ta juya. Yana shiga ta da inji yayi. Ji yayi gidan har wani wari yake yi masa. Ga sauran kace-kace da man inji. Tsaki ya ja ya shiga gidan yayi turus da gawayi a kusurwar ɗaki. Sai a lokacin nan ya tuna da babu abin girki a gidan nan. Ɗaki ya nufa ya samu Hannatu ta haɗa kai da gwiwa tana rero kuka. Tausayinta ya ɗan ji ya kama shi ya kalle ta ya ce, "Menene, ba ki da lafiya ne?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Haba Bature, me yasa kake min haka? Ka fita tun safe baka dawo ba sai dare. Ka san jiya a yunwace na wuni kuma na kwana. Amma ko ka kula da hakan ka aiko min da ko ice ne na samu na yi girki. Sai a makwabta na samu gawayin da na ɗora abinci.
Me na yi maka Bature? Idan na yi maka laifi ne don Allah ka yafe min. Au, roƙo ma kika je kika yi kenan ko? Kallonsa ta yi ta ga yadda ya ɓata rai ta ce, ba roƙo na yi ba, kuɗina na bayar aka siyo min, ba ni da kayan miya, mai ya ƙare sai manja, dunƙule ya ƙare, tsabar abinci ne kawai a cikin gidan nan. Me yasa baki kira ni jiya kin faɗa min na taho da su ba? Saboda jiya na kira ka abin ya zama matsala, shi yasa ban kira ka ba. Da a ce kana nan ai zaka kula. Dan Allah Bature ka faɗa min me na yi maka. Wallahi zan gyara. Ka daina zama a waje domin ina jin tsoro. Ki yi haƙuri yanzu aikin dare ya kama ni dole ne. Mashin ɗina yana gab da zama nawa. Dole sai na dage da biyan balance. Kina ganin dai yanda na yi facaka da kuɗi a aurenki. Yanzu bashi ake bi na sosai sai na biya na kuma cika sauran kuɗin mashin ɗin. Sai ya zamana nawa sannan zan daina kaiwa dare. To na ji, amma don Allah idan na kira wayarka ka dinga ɗagawa baka san me zai faru ba. Amsawa yayi da to, ya bi gado ya kwanta, tsaki yayi da ya tana irin gadon Hanan. Washe gari da safe ya ɗauki 1,000 ya bata, ya je ta sayi abubuwan da take buƙata ya fice. Siyayya ta yi ta kashe kuɗin nan gaba ɗaya. Babu laifi ya ɗan rage kaiwa dare domin wani lokacin 8:30 zuwa 9 ya dawo. Zaman su ya ɗan daidaita. Sai dai ya rage sakar mata fuska, ko yana gida baya zaman hira da ita sai dai ya kwanta yayi ta kallon silin. Abin ya fara damunta sosai, gani take yi kamar ya jefa kansa a wani harka mara kyau ne. Ita ma bata damunsa da tambayoyi domin ta lura baya son tana masa magana sosai. Abincinta ya daina ci gaba ɗaya wanda hakan ya dame ta har ta fara rama. Shaƙuwarsa da Hanan ta ƙaru har mantawa yake yi da cewar ba matarsa bace ita. Yanda take kulawa da shi, Hanna bata masa rabin hakan, juya shi take yi kamar kwai tana ririta shi, shi ma baya ƙasa a gwiwa wajen yi mata abin da take so. Yana zaune a gidan Hanan yana breakfast ta ce, labari mai daɗi da mara daɗi, wanne kake son fara ji? Shiru ya ɗanyi sannan ya ce, mara daɗin dai. Ta ce zan yi tafiya zuwa Lafiya jihar Nasarawa, wani business ɗina zan duba. Kallonta ya yi, tuni ya koma kalar tausayi, idan Hanan ta yi tafiya ai ya shiga uku. Ɗaurawa ta yi da cewa mai daɗin kuma shine zan bar maka makullin gidan nan ka dinga zuwa kana hutawarka a ciki. Akwai kuɗi ma na ajiye ko za ka buƙaci wani abin. Sannan ga waya ma dinga gaisawa na ga taka ta tsufa. Karɓar wayar yayi ya buɗe ta, Itel ce Android mai kyau sosai. Shafa wayar yayi ya ce to na. Cikin sauri ta katse shi da cewa babu godiya tsakaninmu. Da a ce ma amarya za ta barka ai tare za mu je, ba na son zaman hotel ne kaɗai. To me zai hana ni zuwa kuwa? Zan shirya mata magana duk sanda zaki tafi sai mu tafi tare ko? Tunda ko na zauna babu abin da zan yi mata. Ta ce a'a ba za ka bi ni ba, salon ka bi ni na ɗauki alhakin 'yar mutane, ka yi zaman ka kawai wani lokacin maji. Tunda na ga auren naku ma yaushe ya rufe wata 2. Shiru ya yi amma har ransa yana burin zuwa Lafiya. To ta yaya ma zai iya zama babu haɗaɗɗen girki irin na Hanan? Hannatu na kwance tana ƙwalla, wani ciwon kai ne ke addabarta, ga tashin zuciya tunda ta sha shayi da madara da safe. Amai ke son taso mata yana komawa. Gumi ne ke tsatsafowa goshinta ga wani zafi da take ji. Tashi ta yi ta je gaban rariya ta fara kakarin amai domin ya dame ta so take ta fitar ta huta. Sosai aman ya taso mata ta dinga yin sa kamar ranta zai fita. Da ƙyar ta samu ya tsaya. Kasa tashi ta yi daga wurin saboda wata kasala da ta rufe ta. Gyangyaɗi ta fara yi, da ƙyar ta tashi ta wanke wurin, ta wanke jikinta, ta shiga ɗaki ta kwanta. Zazzaɓi ne ya rufe ta, ta jawo bargo ta rufe har kanta tana jin wani sanyi na ratsa ƙashinta. A daddafa ta yi sallah ta koma ta kwanta. Yunwa take ji tamkar bata taɓa cin komai ba, ga zazzaɓi ko motsi ba ta iya yi. Haka ta danne yunwar nan ta ci gaba da kwanciya tana lissafin ko ciki ne da ita. Tabbas ciki ne. Murmushi ta yi tana tunanin yadda Bature zai yi idan ya ji wannan daddaɗan labarin. Daurewa ta yi ta tashi ta haɗa abinci da ɗan sauran kayan miyanta, rabanta da kifi ko nama har ta manta. Kawarwa ta yi ta ɗaura jalof ɗin makaroni yanda ya saba sai dare ya dawo. A zaune ya same ta ta ɗaura kanta akan gadon da alamun sallah ta idar a lokacin. A hankali ta ce sanda zuwa, tare da cire hijabin jikinta ta ajiye. Amsawa ya da to yana kallonta. Zani ne a jikinta sai shimi. Cikin sassanyar murya ta ce yau ba da lafiya Bature, ina tunanin ma bata ƙarasa ba ta ji ya haɗa bakinta da nasa. Kisan ɗinta yake yi cikin ƙarfi yana bin jikinta da hannu. Take jikinta ya mutu, dama ba kuzari gare ta ba. Rawa jikinta ke yi sosai saboda zazzaɓin da ke damunta, amma ta kasa ce masa komai. Roƙonsa take yi akan ya rabu da ita saboda ba ta da lafiya, amma ko sauraron ta bai yi ba. Da ta ga haka sai kawai ta saka masa kuka ko zai ji tausayinta ya ƙyale ta. Amma bai bi ta kanta ba sai da ya kammala abin da yake yi.
Har ya tashi je gyara jikinsa, tana nan kwance. Sai da ya kammala ne ya kalle ta ya ce, "Ba za ki tashi ba ne?" Ta ce, "Don Allah ka taimaka ka ɗora min ruwan zafi. Sai na saka ruwan ɗumi a jikina." Wani kallo ya yi mata ya ce, "Wani irin ruwan ɗumi kuma? Kin ga da Allah ni ba zan iya wahalar kunna gawayin nan naki ba. Ki tashi ki yi wankan ki kawai da ruwan sanyi, kya yi da na ɗumin da safe. A daren nan sai an tsaya wani haɗa gawayi? Da can kin san zaki buƙaci ruwan zafin shine baki ɗaura kin ajiye a cikin flask ba?" Bata ce masa komai ba, ta tashi ta janyo ruwan rijiya. Tana taɓawa ta ji wani irin sanyi ya daki jikinta. Wata karkarwa ta yi ta goge hannunta da sauri. Gawayi ta zuba, ta nemi ledojin kunnawa babu. Ganinta ta ɗaga ta yago kwalin da ake ciko da shi, ta zauna ta yayyaga shi, ta dinga kunna masa wuta har gawayin ya ɗan kama. Zama ta yi tana fifitawa, tana jin jiri na ɗibanta daga zaunan. Zazzaɓi ne sosai a jikinta, ga kuma sanyin dare na dukanta. Ɗaki ta shiga ta ɗauko hijabi, wani kallo Mujahid ya yi mata ya ce, "Wato gani mara imani haka kike nufi ko? Shine zaki fita a daren nan ki fara kunna wuta, wata matsalar ta same ki a ce ni ne sila ko? Wai me yake damun kwakwalwarki ne Hanna? Shi yasa fa bana son zaman gidan nan, idan na zauna bata min rai kike yi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.